Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Ai Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ya za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Mun gode.
Kaga kuwa idan kai min haka, sai zama ta sanadinka ne duniya za ta yi alfahari da ni, a ce ni Fannami ni ne mutumin da na tursasa mai laifi ya amsa laifinsa, alhali laifin da ya kai girman satan ƙananan yara. Da sai in shiga cikin jerin mutanen duniya da suka shiga cikin littafin tarihi na wato Guinness Book of Records. Da ne ko ni sai in sakanka maka da cewa in je har gaban alkali in roƙa maka sassaucin hukuncin da za a yi maka. Kaga kenan kai riba, ni riba.
Na ji daɗi da ka ce idan na gaya maka gaskiya za ka roƙa min sassauci, za a yi min adalci. Amma kafin mu je ga wannan, zan so mu koma baya mu tuna maganar ka ta baya, wadda kake gaya min cewa za ka so a ce ka wuce matsayin nan da kake, ka hau wani mafificin matsayi. Me zai hana kai amfani da ƙwarewarka da kuma iyayewarka ta aiki ka tabbatar da duniya cewa ba ni na aikata laifin nan ba? Hasali ma jaririn da aka tsinta a cikin motata sharri ne kawai na magauta. Ina ganin wannan shine hanya mafi sauƙi za ka fi samun shiga Guinness Book of Record. Za a ce yau ga wani ɗan sanda wanda har yi ƙoƙari ya gano cewa wanda ake tuhumarsa da laifin aikata kisan yara ba sana'arsa ba ce. Ƙwarewarsa da jajircewarsa ita ta sa har ya gano haka. This will be a more interesting and exciting story for the world.
Gaskiya ina kokwanton a ce wai ka Anas shi zai iya aikata wannan laifin. Ni fa ni na tsuguna na haife shi. Na san abin da zai iya aikatawa, na san abin da ba zai iya aikatawa ba. Gaskiya wannan maganar akwai wani abu mai kama da harshen damu a cikin wannan al'amarin.
Haba Umma, yau aikata irin wannan ga ɗanyi wani abin mamaki ne? Kin haife shi ne fa, baki haifi halinsa ba. Kuma ga shaidu ƙarara sun nuna cewa yana da hannu dumu-dumu a ciki.
Gaskiyar magana shine baka taɓa haihuwa ba. Da ka taɓa haihuwa ka san yanda uwa take akan ɗanta, da baka faɗi wannan maganar ba.
Umma, ki haƙuri.
Hajiya, barka da dare.
Barkanmu.
Kada ki yi mamakin ganin mu a daidai wannan lokaci, yanayin aiki. A duk sa'ilin da ƙararrawar aiki ta kaɗa, to mu ma haka muke tashi mu bazama. Mun zo mu ɗora daga inda muka tsaya ne. Officers, please carry on.
Yes, sir. Ban ga komai ba.
Ba ga komai ba.
Sir, ba komai a ciki.
Sir, there is an evidence wanda yake tare da gudan jini kuma kamar rigan babies ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barka da dare. Hajiya, barka da dare.
Barkanmu.
Kada ki yi mamakin ganin mu a daidai wannan lokaci, yanayin aiki. A duk sa'ilin da ƙararrawar aiki ta kaɗa, to mu ma haka muke tashi mu bazama. Mun zo mu ɗora daga inda muka tsaya ne. Officers, please carry on.
Yes, sir. Ban ga komai ba.
Ba ga komai ba.
Sir, ba komai a ciki.
Sir, there is an evidence wanda yake tare da gudan jini kuma kamar rigan babies ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Cewa na taimaki mai gidanki akan abin da ake tuhumarsa a kai. Amma duk inda na tafi sai in ga na yi karo da wata kyakkyawar shaidar da ba za ta iya fitar da shi ba.
Wato barista, don't let your pen interfere with your judgment. Har yanzu ina ganin wannan kaya ba zai sa a ce da shi mai laifi ba. Saboda ai ba a kama shi dumu-dumu cikin harkan nan ba, kuma ba ku taɓa ganin shi ya shigo da shi cikin gidan nan ba.
Gida da muka rabu da kai kwana 2 da suka wuce, na shiga wani irin yanayi na rayuwa, na shiga cikin ruɗani, wadda a dalilin tausayinka da ya kama ni na samu matsala da mai ɗakina. Ta yaya zan samu matsala da mai ɗakina? Ka san yadda girki ke da daraja tsakanin mata da miji, amma hakan bai iya sa na yi mata kara na ci ko da loma ɗaya ba, saboda na shiga wani irin yanayi na tunanin halin da na barka. Wannan dalili ya sa muka samu matsala da ita. Ina da 'ya 'yar shekara 7, ba ta da abokin wasa sai ni mahaifinta. Idan aka ce ta ci abinci za ta ce a'a, sai babanta ya dawo. Ba ta iya yin bacci sai akan ƙafafuwana. Amma duk ta rasa wannan darajar a cikin kwana 3 da suka wuce, duk a dalilin tausayinka da nake ji. Bayan na koma gidanka don neman yin wani bincike saboda samo bakin zaren wannan matsalar da kake ciki. Officer!
Yes, sir.
Sai na samu wannan kayan. Ko za ka iya gaya min ya aka yi waɗannan kayan jariran ya shiga gidanka? Kuma menene dalilinsu? Ko dai na samu labarin cewa matarka ta yi ɓatan wata, ba mamaki kun fara tanadi ne domin tunanin za a samu ɗa. Yi min bayani a kansu.
Wayo, wayo, jama'a kawo taimako, wayo Allah, ba, ku kawo taimako, jama'a kawo taimako.
Ka haukace ne? Me faru?
Gidanka ne kama da wuta, matarka da 'yarka sun ƙone gaba ɗaya.
Ƙarya kake, gidana bai kama da wuta ba. Ya kana za ka ce gidana ya kama da wuta?
Baka da cewa gidanka kama da wuta ba? Baka yadda ba?
Ban yadda ba, ƙarya kake yi.
Wannan shi zai tabbatar maka da cewa wannan kayan ban san lokacin da suka shiga gidana ba. Ban san ya aka suka shiga gidana ba. That's the logic.
Beautiful demonstration. Amma wannan ba zai taɓa zama hujja a gare ka ba. Ka sake komawa ka nemi hujja. Wannan ya tabbatar mana cewa ka daɗe a cikin wannan masana'antar. Wannan hujjar sai ta kada kai a gaban shari'a. Zuba ne da kai.
Wadda ba za ki iya taɓa fahimta ba. Wani hali na kunci. Ina rayu ne a wani guri wadda
So aljannar duniya ko kuma ruɗin duniya, na kamu da shi jiya har ya haɗarsa a zuciya. Na waye gari cikin nemar amsar tambaya, ina yunƙura zan tafi babu zato sai in tsaya. Kamar ba lafiya so yayi mini mamaya.
Ina zuwa ne haka da sassafe?
Wallahi ka san tun sanda aka kama kana ban taɓa zuwa ko so ɗaya mai jaji ba. Kuma dai komin lalacewansa ai ba maƙina ba ne, masoyina ne. Kuma ko ba ma haka ba ai bakin jama'a.
Anyways, dama an ce ba a raba mata da mijinta. Ni ba zan ce ki je ba kuma zan ce kar ki je ba. Hankali ya ishe ki nazari. Na ji malamai suna cewa duk mutumin da baya kishin kansa ba fa zai shiga aljanna ba. Abin da yake bani mamaki shine lokacin da na je na kai masa ziyara, irin mutanen da na ga suna shige da fice da abinci iri daban-daban, Da 'yan mata kala-kala. Sai abin ya bani mamaki ya kuma ɗaure min kai. Dama Kana yana da alaƙa da irin waɗannan mutanen da na gan shi da su.
Ba ina son zuwa wajensa ba ne ko don gansar da zuciya na laifinsa. Tun ranar faruwar hakan ƙiyayyarsa ya shiga cikin zuciyana, kuma ba zai taɓa fita ba har zuwa ranar ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala ya san cewa Fir'auna hallakakke ne, amma a hakan ya umarci Annabi Musa da ya kai masa ziyara, ya tunasar da shi karman Allah, wataƙila zai tuba. To kaga ko dukkan mai laifi ai addu'a ake masa kafin mutuwansa.
Ni shawara ta a nan shine kada ki je tukunna.
Umma, ni dai yarki ce, kuma duk ciwon da ya same ki ya same ni. Amma ni har yanzu zuciyana ta ki amincewa da Kana zai iya aikata wannan laifin da ake zargin sa. Sai dai na san abin da ya faru tsakanin shi da shi da Fanne. Umma, ina tsoron faɗan hakan kada ya jawo mana matsala tsakaninmu.
Ko ɗaya, faɗin haka ba zai zama da matsala ba ko kuma ya zama kin yi laifi. Kuma duk abin da aka ce min Fanne za ta iya aikatawa, to ba abu ne wanda zai zama abin mamaki ba. Tabbas za ta iya aikatawa. Al'amarin nan?
Yana! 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 Lafiya haka uwa?